Sha'anin annabi wato ya fi ƙarfin abin, ba ilimi ba ne ko karatu ko wani abu, duk ba a nan abin yake ba. Idan da ilimi ne, wato akwai Abdulmaliki bin Asma'i. Ina yawan zancen wato wannan bawan Allah, yana daga cikin a alamu shugabanni na sanin lugar Larabci a duniya a ƙarni na biyu. An taɓa masa tambaya akan hadisin manzon Allah, innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'a marra aw kama qala alaihi salatu wassalamu. Wato ake cewa manzo Allah yake cewa ana yin wani abu wai shi gainu a cikin zuciyata, ina neman gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Aka tambayi Malam Asma'i, shi Abdulmalik bin Asma an fi saninsa da Malam Asma'i, menene ma'anar wannan gaini da manzo Allah ya faɗa cewar ana yi a zuciyarsa? Ya ce to ni na san gainu a yaren Larabawa, amma a zuciyar manzon Allah ban san shi ba. Saboda haka ba zan iya magana a cikin abin da ya shafi zuciyar annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Tare da irin riƙarsa, duniya duka ta sallama masa a cikin ilimi, hususan na wannan yare na Larabawa. Kaga yaran ƙofa ya sama wa kansa lafiya. Kullum ina zancen malam mai Ashifa, wato nake cewa ni a gurina a muƙaddiman nan ta Ashifa, a nan aka gama Ashifa muƙaddima, saboda ya nuna yadda yake jin alƙadarin annabi da nauyin manzan Allah, kuma wannan shine sirrin. Na sha gaya maka Malam Ibrahim, nake cewa ni a wurin maulidi wato a faɗi abin da zai ƙara wa mutane tauƙirin annabi ya fi a faɗi abin da za su kwaikwaya na zahiri muhimmanci, saboda wancan aikin zuciya ne, ba ka kwatanta shi da aiki na gabbai. Yawanci yana cewa a yi kaza a yi koyi, a yi kaza a yi koyi, wannan mai kyau ne, amma a bar wa makaranta wannan. Amma maulidi a sa wa zuciya ta ɗauki jin nauyin annabi, ta san cewar manzon Allah ya fi ƙarfin duk abin da ɗan adam zai yi. To abin da Alƙali Iyad ya faɗa kenan a farkon nan, ya ce wannan mai wanda ya min tambaya akan sha'anin annabi, to ka hawar da ni matattakala mai wuyar hawa, ka shigar da ni jejin da ko tsuntsun durwa ya shiga wannan jejin sai ya faɗo a tsakiyar dokar jejin nan bai iya keta shi ba, wane shi nan? Ka shigar da ni cikin sarƙaƙiyar da na zuciyata ta ɗaura zani. Ya ce wato idan banda faɗin manzan Allah da ya ce wanda aka tambaye shi game da abin da ya sani ya ɓoye, wato Allah zai masa linzami na wuta, da wallahi ba zan yi ashifan nan ba. Amma wannan hadisi da na ji to shi ne yake tura ni zuwa ga yin wannan littafi. In kuma na tuno da waye annabi sai in ji kuma na tsaya na ci birki, in na yi gaba sai na yi baya. A haka fa ya ashifar Alƙali Iyad, alƙara masa yadda. To dukkan wani kummalun rijali komai ƙasaitarsa, wato taka tsantsan yake da sha'anin ma'aiki, abin ba ƙanƙani ba ne, kuma jin girman abin yake. Ina tunawa Sahal bin Abdullahi Tustari yake ce da wato Abu Dauda a Sajastanin nan mai hadisi sahibu sunani, yake cewa da Allah ka fito min da miyanka na tsotsa, saboda yawan faɗan manzan Allah da kake, saboda yawan faɗar hadisan annabi da naje yana gudana a bakinka, ka bani miyanka na sha. In ji Sahal bin Abdullahi Tustari, babba ne a cikin akadabul bariyati. To shi yasa lamarin annabi wato duk abin da za a yi abin ya wuce nan, yadda Shehu yake faɗa, walam akun ujassimu ma'anan iz qasattu sanahu. Duk wata ma'ana ba wai lafazi ba ma tukunna, ma'ana ta fi lafazi. Wane ake zancen lafazi? Zan siffanta a janibin ma'aiki sai in ga wato manzo Allah ya girmi wannan. Ɗazu muke zance a wurin karatu, akwai wasu daƙiƙan mutane kuma masallata ne. In ka faɗi wani abin sai ce wannan, in ka faɗi wani abu game da janibin manzo Allah sai ce wannan ai Allah ke, manzo Allah kuwa bai kai nan ba, iyazu billahi. Falalan manzo Allah ba ta da iyaka, ballantana mai zance da baka iya furta ta. To ai maganar ita ce, wato fadalan masoyin manzan Allah ba ta da iyaka, ba wai annabi ba. Duk abin da ake faɗa a cikin manzan Allah, wato galibin mukamin masoyansa ne ake faɗa, wallahi ba za ka iya faɗar annabi ba.
Dan adam dai ba zai iya faɗan manzan Allah ba. Wannan na masoya annabi ne, domin masoya annabi, masoya manzan Allah su ne za su yi ta hawa darajoji ila ma la nihayata lahu. Kai ka taba jin an gaya ma ƙarshen aljanna? Allah yana da ƙarshe ne? To a nan za a haɗu da Allah a aljanna, nan za a gan shi ƙuru-ƙuru, a yi mu'amala da shi, a yi talamari da shi. Allah dai da kake ji ana faɗa ɗin nan, tabaraka wa ta'ala. To ina ƙarshe ga aljanna? Kuma haka za a yi ta taraki a cikin darajoji ba iyaka. To don haka nan maulidi ba taron da ya kai shi, domin Allah bai da wani abu a cikin taskarsa ga baki ɗaya da kai annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma maulidi taro ne na annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗa. Wato dan kadai a ɗana ɗan faɗi abin da wato zai zama kamar ya zama na mabuɗi gare mu. Alhamdulillahi, amma ga ɗan uwanmu ya zo, wato ɗa ga maulanmu shine Mala Ibrahim mai Ashifa, wanda nake ce masa Lisanul Hadratil Harazimiya. Kuma kun kyauta, na ga kun ɗauki wannan ɗin, kuma abin da ya cancanta da shi kenan, Lisanul Hadratil Harazimiya. Ku dinga faɗa yanzu laƙabinsa kenan. Yawa, to shine yanzu zai mana a abin nan zai mana ka san saboda to ai shi shehu ne wani irin dunkulallen sirri ne a cikin sha'anin ma'aiki ba zai ganu ba. Shi Shehu Ali Harazimi, wanda ya ɗan san wani abu ya sani game da shi, wanda amma galibi wato yana da wahalar ganewa. To saboda haka ɗan abin da yake na abin da yake turasinsa shine ake ɗan burbusowa kaɗan. Allah ya ƙara masa yadda. To yanzu za mu bashi insha Allah tabaraka wa ta'ala ya kwarara, ya kwarara, ya kwarara, ya kwarara, ya gaya mana abu. Allah ya sa mu amfana da shi. Bismillah.